الرحيم. الحمد لله الذي أنار العقول بنور القرآن وأزال عنها غشاها، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البرية وأزكاها، سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي جاءنا بقرآن كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، ومن اهتدى بهداه سار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه انتهى في ظلام الليل إذا يغشاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi ya kawo mu a wannan yini na 25 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya yi daidai ga 26 ga watan Fabrairu, miladiya shekara 2022. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan waje mai tara albarka, ɗaya daga cikin wajaje na yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da taken suna ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waje da aka sama suna masallacin Ibn Mas'ud. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda ya kaddara haɗuwar mu a nan, Allah muna roƙonka da falalarka da tausayinka da ni'imarka da baiwarka, ya Allah, ka kaddara haɗuwar mu a gidan aljanna. A irin wannan haɗuwa da muke yi duk sati bayan sati, waje bayan waje, domin nasiha ga junanmu abin da ya shafi addinin Musulunci, domin mu zama masu kula da lura da umarni da hani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah bai da yau a daren nan muhadaranmu ko wa'azinmu za mu yi shi ne ƙarƙashin wani sirri da yake cikin amsa addu'a, sirruka da suke cikin amsan addu'a. Ya ku bayan Allah, addu'a ibada ce, ibada kuma mai girman gaske, ibada mai matsayi, ibada wadda Allah yake son ta, ibada ce wadda idan bawa ya barta Allah yana fushi da shi. Addu'a ba, idan Allah ya ga bawan shi baya addu'a, Allah yana fushi da shi. Kenan ibada ce wadda take da matsayi da daraja a wajen Allah. Ibada ce wadda tana ɗaya daga cikin asali ko tushe na addinin Musulunci, asali na tauhidi. Ibada ce wadda take nuna yardar bawa da kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin bauta. Addu'a, ya ku bayan Allah, sha'aninta yana da girman gaske. Tana kusantar da bawa zuwa ga Ubangijin shi. Tana sanya bawa ya samu dalili, alama na kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala.
A cikin ibada ta addu'a akwai gaskiyar ganawa da cewa bawa ya raida shi bawa ne, kuma ya raida da Ubangijin shi, Allah shi ne Ubangijinsa. Sai bawa ya je ya keɓantu yana nema a wajen Allah, yana ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Addu'a tana yayewa mutum kunci. Kana cikin damuwa, idan ka yi addu'a sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye ma damuwa. Addu'a tana sa bawa ya samu biyan buƙata. Kana da wata buƙata, idan ka yi addu'a sai Allah ya biya ma wannan buƙata. Addu'a tana kare ka daga wani mummunan al'amari. Wani mummunan al'amari zai shafe ka ko zai shafe ka, ko wa'ansu masharanta suna ka da sharri, idan ka yi addu'a sai Allah ya kare ka. Addu'a tana jawo wa bawa albarkoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Addu'a tana sanyawa Allah ya buɗe wa bawa ƙofofi na aljanna. Addu'a tana sanyawa Allah subhanahu wa ta'ala ya nisantar da bawa daga shiga wuta, daga azaba mai raɗaɗi. Kuga addu'a al'amarinta yana da gaske, yana da girman gaske. To amma ina tunawa a nan majalisin an mana bayani akan addu'o'i da sharuɗai da ya kamata kowane daga cikin mai cika domin a karɓa mai addu'a. Da zan tambayi mai tambaya ko a tambayi wani a ce mini wani irin siffofi ne ake buƙatar duk wanda zai yi addu'a ya siffantu da su, wal'alla kai tsaye abin da zai zo mana shine mutum ya daga hannayen shi sama, ya fuskanci alƙibla, ya zama cewa abincin shi ya zama na halal ne, sannan kuma ya kawo salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwa ne masu girman gaske. Sai dai duk da haka akwai wani sirri daban. To wannan sirrin na daban ɗin shine darasinmu na yau in Allah subhanahu wa ta'ala ya raina. Wani abu koyayyen abu wanda da yawa daga cikinmu ba mu san shi ba, wanda shi ne yake sanyawa addu'ar mutum ta zama tana da tasiri. Sirrin bawa ya nuna cewa yana buƙatuwa. Sirrin bawa ya nuna cewa yana cikin damuwa. Sirrin bawa ya zama yana da dagiya a cikin addu'a, ba ya fara ya ƙyale ba. Kenan ɗan ƙaramin misunan shi satar amsa da za mu ba da shi ne kenan bawa ya tattara damuwar shi da matsalar shi da nuna buƙatuwar shi, ya je ya kai wa wannan wanda yake badawa arzikin shi baya ƙarewa, wanda yake shelantawa ku kiraye ni in amsa muku, Allah subhanahu wa ta'ala. Mun ta'ammuli ya ku bayan Allah. Annabi Musa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Qasas, tun daga kusan aya ta 20, 21, 22, 23, 24. Allah ya ba mu labarin bayan ya fita daga ƙasar shi, an so a kashe shi. Annabi Musa ya iske waɗansu jama'a suna shayar da dabbobinsu. Wa wajada min dunihim imra'ataini.
ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
Na'am.
قال ما خطبكما؟
Na'am.
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Ta 23, ta 24 ha fasaqala.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin wa'annan ayoyi guda biyu bayan abin da ya gabata. Annabi Musa, Allah ya ce fa kharaja minha khaifan yatarqab. Ya fito cikin tsoro yana koyewa, haka ya fito daga garinsu. Ya zo yana addu'a yana, ya Allah, ka nisan ka tsiratar da ni. Allah ya ce ya zo ya iske wa'ansu jama'a Suna shayar da dabbobinsu. Wa wajada min dunihim imra'atayn, a gehen su sai ya ga wa'ansu mataye guda biyu, tazudan, su sun keɓance kansu ba su shiga ba. Yace ma khatbukuma, menene labarin, me yasa ku bakwa cikin jama'a? Qalata la nasqi hatta yusdira ri'a. Suka ce mu ba mu kasance ba masu haɗuwa da kowa da kowa a shayar, sai dai muna komawa baya sai kowa ya shayar sai mu zo mu shayar da dabbobin. Abinda ma ya sa muka fito muka zo, wa abuna shaykhun kabir, babanmu lattijo ne kuma ya manyanta. Sai Allah ya ce fasaqa lahuma, Annabi Musa sai shayar da dabbobin wa'annan 'yan mata guda biyu. Sun matawalla ila dhil, sai ya koma baya ya nemi wata inuwa ya shingida, sai ya gai wata kalma: rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Yace ya Allah, game da abubuwa da ka sako na alkhairi, ya Allah, game da kwanciyar hankali ni ban ni da ita, game da gida ba ni da, game da ƙoshi cikina da yunwa, game da kishi, game da kaza. Yace faqiru, ya Allah, ni mai buƙata ne. Annabi Musa mi yayi? Kuka ya kai wajen Allah, kukan shi ya kai wajen Allah. Ya zo Madiyana khaifan, haka Allah ya ce ko, cikin tsoro, ba ya da takalma, ba ya da takalma, koro shi akai, ana neman shi a kashe shi, yana cike da tsoro, an tozartar da shi, cikin gajiya, cikin damuwa, yana buƙatar malaba. Sai ya zo yi wannan aiki na alkhairi, ya koma baya ya gaya wa Allah buƙatar shi. Sai me ya faru? Sai Allah ya ce faja'atu ihdahuma tamshi.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Kaji ikon Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala sai amfani da fa. Annabi Musa ya kai kuka, fa kwatsam kawai nan take faja'atu ihdahuma, ɗaya daga cikin matayen nan guda biyu, sai ɗaya ta zo wajen shi tamshi alastihya, tana tahiya cikin tsinaki da kunya, ta iske shi. Zuwanta ta zo wa Annabi Musa da aminci bayan tsoro. Zuwanta ta zo ma da Annabi Musa malaba bayan ya rasa ina zaya. Zuwanta ta zo wa da Annabi Musa abinci bayan yana jin yunwa. Zuwanta ta zo wa da Annabi Musa aiki bayan baya da abin da yake yi. Zuwanta Allah ya kaddaro ma Annabi Musa aure bayan da shi gwabro ne. Zuwanta Allah ya kawo ma Annabi Musa nutsuwa bayan da baya cikin nutsuwa. Zuwanta Allah ya koro wa Annabi Musa yanayi na ingantacce mai daɗi bayan yana cikin daji ba riga, a firgice, a kaza. Zuwanta Allah ya hada Annabi Musa da sarakuna waɗanda suke sarakuna mutanen ƙwarai. Dalilin mi? Dalilin Annabi Musa ya kai kukan shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga wannan kuka da ya kai, Allah sai ba mu labarin Annabi Musa har ya yi kaza, har ya zama annabi. Ya je gidan wancan lattijo, ya samu rayuwa ta daban, ya yi aure, ya samu iyali, ya kama hanya za ya koma gida. Gashi nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kiraye shi, ya ba shi annabta, duka a cikin me? Cikin kuka da ya kai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ayyub, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin suratul Anbiya, ya kai kukan shi shi ma ya ce rabbi Inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin.
رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Annabi Ayyub alaihi salam shi ma ya kai kuka, bai ce ba ya Allah ka gudda mani wannan kunci da nake, sai ce ni anni massani yadurru, Allah cuta ta same ni, ni ga nan cikin cuta, cuta matsayi wannan kunci, ina cikin kunci, ina cikin damuwa, wa anta arhamur rahimin, Allah kuma kai ne mai rahama mai tausayi. Abinda annabi Ayyub ya gaya, sai ga waraka ta zo daga wajen Allah. Ya kai kuka wajen Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mai waraka. Annabi Yaqub da ya shiga damuwa, babu ido, babu yaran shi, mi ya ce? Inna ma ashku basi wa huzni.
وإن قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Damuwa ta kai damuwa, kuka annabi Yaqub na safe daban, na maraice daban, ya shiga kunci, ya shiga damuwa, sai yake cewa inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Yace sani dai kawai ina kai kuka na ne, ina kai kukan damuwa ta da bakin ciki na zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa yana da damuwa, kowa yana da kunci, kowa yana da wani abu da yake takura mai. Rike shi a cikin zuciya ka rasa inda za ka yi kukan shi, shi ma wani cuta ne. Mutum ya zama yana da damuwa, damuwar tana cin shi, ya rasa inda zai kai ta, wata ita ma wata damuwa ce mai zaman kanta. To kuma kai damuwa wajen halittu matsala ce wadda babu kamanta. Ƙasƙanci ne ka gaya ma halitta damuwarka, ƙasƙanci ne. Ina ne bawa ya kamata ya kai kukan shi? Shi ne wanda yake da maganin dukkan wata matsala, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Yaqub sai gashi yana kai kukan shi yana, ya Allah, kai ne mai ƙarfi, ya Allah, ga damuwata, ga kuncina. Amma a ƙarshen kisan me ya faru da annabi Yaqub? Sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da shi daga cikin wannan damuwar. Allah ya maido mai ganin shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mai waraka, ya kawo mai murmushi, ya kawo mai dariya, ya kawo mai jin daɗi a cikin al'amarin shi. Me yasa? Annabi Yaqub ya kai kukan shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ai dama Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin suratul Baqara, wa idza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka a kaina, idan bayi suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam akan Allah cewa Allah nesa yake mu daga murya domin kiran shi, ko kuma kusa yake domin mu gana da shi, Allah ya ce fa inni qarib, ce musu ina kusa, ina kusa da su. Allah subhanahu wa ta'ala yana kusa da dukkan wani mai buƙata. Allah yana kusa da dukkan wani wanda yake son ya kai kuka. Allah yana kusa da ke. So da yawa mutum zai zama ya tagumi, matsala ta ci mai tuwo a ƙwarya, yana cewa ina ina zan kai ta? Allah ce fa inni qarib, ina kusa, kai mini, in ji Allah. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Allah ce ina karbawa addu'ar mai addu'a idan ya kiraye ni. Allah ce ni ina karɓa mai. Idan bawa ya kai kuka wajena, Allah ce ni ina share mai hawaye. Allah subhanahu wa ta'ala yana shelantawa bayi akan cewa yana kusa, yana sauraron su. Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha take cewa ƙarƙashin wannan aya ta qad sami Allahu, wata mata ta zo wajen manzon Allah Matsalar yaya take? Manzo Allah sun sai ce shikenan, ai mijinki ya haramta. Tace manzo Allah, a duba wannan matsala. Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha tace wallahi tana bayan katanga, amma ba ta jin ganawa da wannan mata suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa shikenan, mijinki ya haramta. Tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a duba wannan al'amari, bayan na yi kaza, mun yi kaza, mun zanna kaza, yanzu kawai rana tsaka ya zama haka. Manzon Allah, a duba wannan matsala, ba mafita? Manzon Allah ya ce ba mafita. Ce manzon Allah, a duba, ba mafita? Manzon Allah ya ce ba mafita. Sai ce ya Allah, akwai mafita. Sai Allah ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير.
Ubangiji subhanahu wataala sai ce qad sami Allahu, hakika tabbat Ubangiji shi ya ji ganawa da ake yi da kai da wannan wadda kuke jayayya, take jayayya da kai a cikin al'amarin mijinta, take faɗa kana cewa tana neman mafita. A ƙarshe wa tashtaki ila Allah, tana kai kukanta zuwa ga Allah. To Allah ya ji kuma ya kawo mata mafita. Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha tace subhanallazi wasi'a sam'uhu al-aswat. Kai, tsarki ya tabbata ga Allah wanda jin shi ya yalwaci dukkan wani sauti. Duk abin da ka faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala yana ji. Sai gashi ita da take kusa ta ce ban ji ba. Ashe Allah subhanahu wa ta'ala duk kusancinka da wani, Allah ya yi kusa da kai ga wannan. Idan kana da damuwa, ka kai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, kafin mu kai sirri da yake cikin addu'o'in nan, ku zo mu yi ta'ammuli cikin sha'anin wa'ansu annabawa guda huɗu da muka yi bayani a kansu, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, ya dunkule muna sirrin addu'arsu kuma da karɓa da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Annabi Nuhu alaihi salam ya shiga cikin damuwa bayan wa'azi da ya yi. Ya yi wa'azi, Allah ya ce shekara 1000 ba shekara 50 yana kiran jama'a shi, ba su yi imani ba. A ƙarshe ya yi addu'a na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tahiyar da wa'annan jama'a saboda babu alkhairi a cikinsu. Allah ya mai wahayi da umarni na cewa ya kera jirgi na ruwa, domin da shi ne za Allah zai tsiratar da shi. Annabi Allah, Annabi Nuhu alaihi salam, ya kera jirgin nan. Bayan ya ƙidasa, Allah ya aiko da al'amarin shi, ya umarci sama da ta zubo da ruwa, ya umarci da ƙasa da ta bulbulo ruwan da yake cikinta. Jirgin ruwa yana kaɗawa, wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal.
وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
To, malam ya ɗauko asu kissa tun daga farko. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal. Jirgin nan yana kaɗawa, yana tafiya, kai ka ce wani dutse ne, ga igiyar ruwa tana ja yana ja. Allah ya ce wa nada Nuhu, sai Nuhu yayi kira ɗan shi yana kallowa, sai ya kirayi ɗan shi ya ce ya bunayyar kan ma'ana, ya kai ɗan ɗana, taho mu tafi, zo ka hau mu tafi. Ɗan ya kiya. To bayan nan ne fa Annabi Nuhu sai ya ce rabbi inna ibni min ahli, ya Ubangiji, lalle ɗana shi ma yana daga cikin iyallaina, kuma Allah ka ce za ka tsiratar da iyallaina. A cikin Suratul Safat Allah ya ce wa nada Nuhun fala ni'mal mujibun. Ya kiraye mu kuma Allah ya ce muka karɓa mai madalla. Allah subhanahu wataala ya ce Annabi Nuhu yayi kira, yayi magana, Allah subhanahu wataala kai tsaye Allah subhanahu wataala ya amsa mai.
Allah ce fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim. Allah ce sai muka amsa mai, muka tsiratar da shi da shi da iyalan shi waɗanda suka yi imani daga wannan guguwa, daga wannan tashin hankali, daga wannan matsala, daga wannan kunci mai girma. Annabin Allah ya kirayi Allah, Allah kuma ya karɓa mai. Annabin Allah na biyu, annabin Allah Ayyub, mun karanta yana cewa rabbi anni massani yadur, ya ce ya Allah, ga kunci, damuwa, rashin lafiya ya same ni. Dan annabin Allah Ayyub sai da yi shekara 18 yana cikin damuwa, rashin lafiya, har sai da ya kai na kusa da na nesa kowa ya nisance shi, ba wanda ya yi saura kaɗai da yake kusantan wannan annabin mai girma mai daraja sai matar shi kaɗai, ita kaɗai ce take zuwa tana tausaya mai. Annabin Allah yana cikin damuwa, yana cikin rashin lafiya, wanda kowa ya yi watsi da shi, amma Ubangijin shi bai yi watsi da shi ba. Yana cikin wannan hali ya kirayi Allah, Allah da ya tashi amsa mai sai Allah ya fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى للعابدين.
Rahmatan min indina. Allah ya fastajabna lahu, Allah ya sai muka karɓa mai, fakashafna ma bihi min dur. Allah ya muka yaye mai cutar da take cikin shi. Wannan cuta da ta dame shi, Allah sai yaye mai, ya zama kamar bai taɓa yi ba. Wa atainahu ahlahu wa mithluhu ma'ahum wa misluhum ma'ahum. Allah ya ce iyalan shi da ya rasa cikin wannan damuwa, Allah ya mayar mai, ya ba shi kwatankwacin su, inji Allah ya ce rahmatan min indina, rahama ne, tausayawa ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya koma wajen Allah ya roƙi Allah, Allah sai ya ba shi sauƙi a cikin wannan damuwa, kunci da ya shiga, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mai. Annabin Allah, annabi na uku, Zannun, ko kuma annabin Allah Yunus alaihi salam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari wa zannun idh dhahaba mughadiban.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wannan annabin Allah na huɗu, na uku, shine annabin Allah annabi Yunus alaihi salam. Yayi wa'azi, yayi wa'azi, mutanen shi ba su yi imani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari zai kawo azaba. Annabin Allah sai ya fita yana cikin fushi, kun ƙi yin imani, gashi har za a azabtar da ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa zanna Allah na qadira alai. Shi a tunanin shi Allah ba zai kuntata mai ba, ba zai sa shi cikin kunci ba, saboda yana kyautata zato ga Allah yayi abin da Allah ya dora shi. Ma'ana Allah na qadira alaihi, ma'ana Allah ba zai kuntata mai ba, ba zai kama shi ba. Dan irin wannan ya zo a cikin suratul Fajr, Allah ya ce faqadara alaihi fa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu, sai Allah ya kuntata arzikin shi. Ma'ana fa zanna Allah na qadira alaihi, a tunanin shi cewa Allah ba zai sanya shi cikin kunci ba, sai ya fita a cikin irin wannan hali, sai Allah ya kama shi, Allah ya sanya shi kifi ya haɗiye shi a cikin duhu na teku, cikin duhu na cikin kifi, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce fanada fi zulmat, duhun dare, duhun ruwa, duhun cikin kifi. Allah ce sai ya kiraye mu yana la ilaha illa ant, lalle babu abun bautawa bisa cancanta sai kai, subhanaka ya Allah, inni kuntu minaz zalimin, hakika na zalunci kaina. Ni yayi kukan shi ya kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ce fastajabna lahu, sai muka karɓa mai, wa najjaynahu min al-gham. Allah ya hudda shi daga cikin wannan damuwa, Allah ya hudda shi daga cikin wannan kunci, Allah ya hudda shi daga wannan jarrabawa. Yana mai da al'amarin shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa mai. Annabi na huɗu daga cikin annabawa da za mu ɗauka domin mu ga sirri da Allah ya mana bayani a cikin suratul Anbiya, Na addu'o'insu kuma da abin da yasa yayi tasiri, annabin Allah Zakariya alaihi salam. Annabi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi, yayi shekaru shekaru masu yawa, kai yayi furfura na tsufa, matar shiga tana Allah ya sanya ta bata aihuwa, kuma ya kai wani shekara wanda shi da kanshi ya da tsammani, wanda ba a tsammanin cewa wannan mutum zai iya samun karuwa bayan wannan shekara. Amma annabin Allah, ƙarfin imani shi da kuma yaƙini ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya ɗaga hannu wata rana ya ce: "Rabbi la tadharni farda."
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Fastajabna lahu.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه، إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا عابدين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa Zakariya, da annabi Zakariya, wa Zakariya, Allah ya ce haka ma labarin annabi Zakariya shine cikon na huɗu. Iznada rabbahu, lokacin da ya kirayi ubangijin shi ya ce: "Rabbi la tazarni farda." Ya Allah, kada ka bar ni haka, kada ka bar ni kadai. Ya Allah, kada ka bar ni babu da babu magaji. Wa anta khairul warithin. Ya Allah, kai ne mafi alkhairi masu gada, saboda Allah ce: "Inna nahnu narithul arda wa man alaiha." Allah ce: "Fastajabna lahu," sai muka karɓa mai, wa wahabna lahu Yahya, sai muka mai kyauta na annabin Allah kuma annabi Yahya, ɗa ga wannan annabi, annabi Zakariya alaihi salam. Matar shi da bata aihuwa, Allah ya ce: "Wa aslahna lahu zawja," sai muka gyara cikin matar shi, muka gyara ma'aifarta, sai ta dawo a halin da da ba ta aihuwa, sai Allah ya maida ta mai aihuwa, ta ɗauki ciki na ɗa wanda kuma annabin Allah, kuma ɗa ga annabin Allah annabi Zakariya, saboda ya kai kukan shi zuwa ga Allah. To wa'annan annabawa guda huɗu ga baki ɗaya, sai Allah ya gaya mana sirrin da yake cikin addu'ar. Allah ya ce: "Innahum kanu yusari'una fil khairat."
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا عابدين وكانوا لنا خاشعين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce: "Innahum kanu yusari'una fil khairat." Abin da ya kasance a cikin al'amarin wa'annan annabawa, kanu sukin sun kasance, yusari'una fil khairat, sun kasance masu gaugawa wajen aikata ayyukan alkhairi, sun kasance masu aikata ayyuka na alkhairi, sun kasance marasa jinkiri wajen gabatar da ayyuka na alkhairi. Wa yad'unana ragaban wa rahaba, suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala suna masu kwaɗayin rahamar Allah, suna masu tsoron azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kanu lana khashi'in. Allah ya ce kuma sun kasance game da mu, alaƙar mu da su, su masu jin tsoron mu ne, inji Allah. Wannan shi ne sirri wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin addu'o'in wa'annan bayan Allah. Shi ne sirri wanda duk wanda ya riƙe shi a cikin addu'ar shi, to addu'ar shi ba za ta taɓe ba. Idan muka duba gaba ɗayansu sun yi amfani da Rabbi, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Wannan malamai suka ce yush'ir yana nuna muna halul inkisar fi du'a, yanayi na mutum ya kariya, na mutum ya sujada, na mutum ya nuna baya da ƙarfi, baya da dubara a cikin addu'ar shi. Wannan yana da tasiri a cikin addu'a da za ka yi. Kada ka sake kana roƙon Allah kana gadara a cikin addu'arka. Kada ka sake kana roƙon Allah kana nuna isa a cikin addu'arka, sai ka yi asara a cikin addu'ar, sai Allah ya kama ka da laifi girman kai. Dan menene addu'a daga cikin wa'ansu addu'o'i da manzon Allah ya ba mu, sai manzon Allah ya kira wata addu'a sayyidul istighfar.
Ita ce shugaba. Idan mutum yana neman istighfari, to addu'ar da zai yi gabaki ɗaya bai kai wannan addu'a ba, dan ita ce shugaba a cikin addu'o'i na istighfari. Wace addu'a ce? Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. A cikin addu'an nan malamai suka ce dukkan wani nau'i na tauhidi akwai. Bawa zai ce Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne ubangijina. Menene wannan? Al-iqraru bir rububiyya. Al-iqraru bir rububiyya. Bawa yana nuna cewa raidan shi ga tauhidin rububiyya. Ya raida cewa Allah subhanahu wata'ala shine mahalicci, shine mai jujjuya al'amurka, shine mai arziki, shine mai iko, shine wanda idan ya ba da ya ba da, idan ya hana ya hana. Ar-rububiyya, wanda kuma wannan yana da amfani sosai lokacin da za ka yi addu'a ka tabbatar da cewa Allah shine mai wannan abu. Kada ka zo kana roƙon Allah kuma kana shakkan ma abin nan anya kuwa Allah yana iya baka shi. Kaga annabin Allah na ƙarshe da muka ga, annabin Allah Zakariya, lattijo mai shekara 120, ɗari da wani abu, imanin shi da Allah shi ne mai badawa. Ya ce rabbi la tazarni farda. Ya Allah, shekaru ba su ba ne ba, tsufar ba shi ba ne ba, matata ba ta aihuwa ba shi ba ne ba, kai ne Allah idan ka ce kul inna ma amruhu idza arada shay'a.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Ubangiji subhanahu wataala yadda al'amarin shi yake, a duk lokacin da ya nufaci faruwar wani abu, Allah cewa yake kasance, sai abu ne ya kasance. Annabin Allah sai ya ce Allah kai haka ne al'amarin ka yake, ba shekaru na ba ne ba, ba yanayi na ba ne ba, a'a kai ne Allah mai badawa. Ar-rububiyya. Sai ka ce la ilaha illa anta, al-i'tiraf bil uluhiyya, raida cewa Allah shi kadai ne wanda ya cancanta a bauta mai. Dan shi ar-rabb na farko shine as-sayyidul malikul mudabbir, shugaba, mamallaki, mai jujjuya al'amari, al-khaliqur raziq, mahalicci mai arzikawa, al-muhyi mumit, Allah mai rayawa mai kashewa. Wannan duka ayyuka ne na Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa ant, kai ne abun bautawa kai kadai, al-ma'budul mahbub, la na'budu ghayrak, kai ne abun bautawa, kai ne abun kaunanmu, ba ma bautawa kowa sai kai. Can ayyuka ne na Allah, nan kuma ayyuka ne na bayi wanda suke wa Allah shi kadai, wanda ba za su raida ba su yi tarayya da Allah da wani bawa ko da wani abu a cikin wannan bauta da suke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga bawa ya raida da Allah a matsayin shi ar-rabb, ya raida da Allah a matsayin shi na al-ilah, sai ce khalaqtani, Allah kai ne ka halicce ni. Nan kuma al-i'tirafu bi khalqihi, kare da cewa Allah shi ne yake halitta. Daman Allah ya ce afa man yakhluqu kaman la yakhluq. Yanzu da wanda yake halitta da wanda bai halitta za su zo ɗaya? Za su zo ɗaya ba. Kuma a duniyar nan ba wani wanda yake halitta sai Allah subhanahu wa ta'ala. To a wannan addu'a sai bawa ya ce khalaqtani, kai ne ka halicce ni ya Allah, wa ana abduk. Al-i'tirafu bil ubudiyyah lillah, bawa yana i'tirafi da bautawar shi da zai yi, zai wa Allah shi kadai. Yace ana wa ana abdu, ni bawa ne kuma bawan naka ne Allah, wa ana ala ahdika wa wa'adika. Yana nuna cewa game da abubuwa da na ɗauko na alƙawari tsakanina da kai. Allah ya ɗauki alƙawari wa kowa daga cikinmu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Allah ya ɗauki alƙawari gabaki ɗaya da halittu gaba ɗaya ‘ya'yan Adam cewa waye abin bauta, waye mahalicci.
Kowa ya ce kai ne Allah. To sai bawa ya ce wa ana ala ahdika wa wa'dik. Dangance da alkawari da yarjejeniya da take tsakanina da kai ya Allah, ina nan ya Allah. Zan tsaya mastata'tu gwargwadon iyawata. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Akan zunubaina da na aikata ya Allah, shu'umancin zunubaina ya Allah, ina neman tsarin ka ya Allah, shu'umancin wannan zunubai, sharri da yake cikin zunubaina ya Allah, ka kare ni da wannan sharri duniya da lahira. Abu laka bi ni'matika alayya. Wannan ma wani itirafi ne, bawa yana yin itirafi bin ni'ma lahu, cewa ni'imomi na Allah ne, sannan kuma yana itirafi wa abu bi dhanbi, yana itirafi da laifukan shi da yake aikatawa cewa ya yi laifi. Mu duka mun san muna laifi. Bawa ya ɗauka bai ya yi laifi, wannan ganganci ne. Kowa yana wa lai Allah subhanahu wa ta'ala laifi, shaidai ba yin laifin ba ne matsala. Bawa yana yin laifi amma ya nuna bai ya yin laifi, ka raida da laifinka. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci waɗanda laifinsu girman yana da girman gaske, shine waɗanda za su aikata laifi amma su kame baki su yi kamar ba su ba. Idan suka samu dama ma sai su jefi wanda baya da hannu a cikin wannan laifin. Allah ya ce wa man yaksib isman aw khati'atan thumma yarmi bihi bari'a faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Duk wanda ya aikata khati'a ko ya aikata wani laifi, ya jefi wani wanda bai ji bai gani ba da wannan laifin, Allah ya ce ya ɗauko wa kan shi babban laifi, ya ɗauko wa kan shi babban zunubi. Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana ashe yana da mahimmanci bawa ya raida laifukan shi shi yayi. Duk lokacin da ya karaida kana da laifi, to shi zai sa ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai bawa ya ce faghfirli, ya Allah ka gafarta mini. Kaga yanzu menene buƙata? Bawa yayi tawassali da abubuwa masu girma, sai ce fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, ba wani mai gafarta zunubi sai kai ya Allah. Kun ga wannan hali na kariya, na nuna rashin dubara, na nuna rashin ƙarfi, na nuna gajiyawa a cikin addu'a, to sirri ne daga cikin sirruka da yake sa addu'a ka ta samu matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Al-inkisar, kariya lokacin da kake addu'a. Kamar yin addu'a kana gadara, kana jiki da kai, a ka nuna kai kin bawa ne, Allah shi ne Ubangijinka. Kai kin bawa ne, Allah kuma shi ne Ubangijinka. Kai kin mai buƙata ne, Allah shi ne mai biyan buƙata. To yana da mahimmancin gaske idan kana son addu'a ka ta samu shiga a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai mutane da yanayi da lokaci da manzo Allah yake ba mu labari, sai ya ce addu'ar wani idan yayi ba a mayar mai. Misali, addu'ar wanda aka zalunta, mutum aka zalunce shi ba yadda zai iya, sai ya ce na barwa Allah. Sai Allah ya ce wannan addu'a da aka yi ta cikin kariya, cikin nuna cewa ba ni da wajen tafiya sai wajen Allah, Allah ya ce wannan addu'a sai an amsa ta. Sai Allah ya ce la ansurannaka walau ba'da hin, wallahi sai na taimake ka ko ba yanzu ba. Saboda ni an yi ta cikin karyawa, an yi ta na nuna cewa babu dubara. To wannan sirrin yana da muhimmanci gaske a cikin addu'a. Sirri na biyu shine halul ittirari fi du'a. Idan kana cikin addu'a ka nuna buƙatuwa da matsala, kana cikin matsala, wannan yana da muhimmanci. Allah yana gaya mana a cikin suratul Naml: amman yujibul mudarra idza da'a.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce amman yujibul mudarra idza da'a. Ko kaga wannan wanda yake karɓa ma wanda ya shiga matsala, ya shiga damuwa, ya shiga matsin lamba, idan ya roki Allah, Allah sai ya karɓa mai. Duk lokacin da ka shiga matsin lamba, ka shiga kunci, ka shiga damuwa, idan ka kirayi Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa mai. Kafiri idan da zai shiga matsayi, ya shiga matsala, ya ce Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mai. Ɗazu da safe muna sauraron labaru da ni da wannan uwa, sai ya ji arnawa a Najeriya suna matsalolin mu kawai sai da Allah ya kawo da sauƙi, sai ya dariya. Ai wannan addu'ar da ake yi sai Allah ya kawo, sai Allah ya amsa. Daga cikin kisoshi da ake badawa, ban iya sanin ingancinta ba, amma akwai abun mamaki a ciki. Akwai abun mamaki a ciki. Wani mutum ne ya je wajen boka, boka ya ba shi sunan aljanu, ya rinka kiran wannan aljani a cikin buƙatar shi. Ya rinka kiran wannan aljani a cikin buƙatar shi. Yana da damuwa, sai ya je wajen boka. Boka ya ba shi irin wuri da suke badawa. Ya zo ya zamna, yake ta kiran wannan aljani, yake ta kira, yake ta kira, shiru. Sai bakin shi ya kubce, sai ya kirayi sunan Allah, sai Allah ya karɓa mai. Sai mala'ika, ce mala'ika Jibril ya ce, Allah ya kai ka karɓa mai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, dan ni ba zan karɓa mai alhali ya kiraye ni? Idan ya kirayi wancan abin da yake yin shirka da shi so da yawa bai karɓa mai ba, ni kuma ya kiraye ni ban karɓa mai ba, ina bambanci yake? Dan haka sai Allah yake ce muna, idan kafirai suka shiga cikin matsayi na teku, idan suka kirayi Allah subhanahu wa ta'ala, wa zannu alla malja'a min Allah illa ilayhi, suka tabbata cewa yanzu babu makoma sai wajen Allah, suka kirayi Allah mukhlisina lahu din, sai Allah ya kuɓutar da su, Allah sai ya gyara musu ya su talamin lafiya. Kuma rashin hankali sai su koma suna shirka, amma Allah ya karɓa musu da suka shiga damuwa. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓa ma mutum idan ya shiga damuwa. Ana cewa Fir'auna lokacin da ruwa ya matse shi, ya ga hallaka, ya fara raki, sai ya fara amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Yana neman na yi imani, yana kai kukan shi zuwa ga Allah. Sai mala'ika Jibril ya ɗauki ƙasa ya buɗa ma bakin shi, sai ya shiru. Dan da ya ci gaba da kai kuka zuwa ga Allah, sai Allah subhanahu wataala ya karɓa mai. Sai Allah ya karɓa mai. Saboda Allah amman yujibul mudarra idza da'a. Bari bawa idan ka shiga kunci ka ce ba inda za ka yi, ba yadda za mu yi. Ina wannan matsala ai shi kenan, ba yadda za mu yi. Akwai mai maganin da shi ne Allah. Duk lokacin da ka shiga matsala, ka shiga damuwa, ka kai wa Allah subhanahu wa ta'ala matsalarka, ka gaya wa Allah damuwarka, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa maka. Wani abin mamaki da ya faru a kwanakin baya, an samu wani bawan Allah wanda cutar daji ta kama shi, haƙurji ya huto mai a baya, haƙurji ya huto mai a baya, cutar daji, ya rasa ina zaya. Ya je likitoci, an yi magani, an yi magani, har likita ya bashi kwanakai, ya ce wannan rashin lafiya naka da wuya kai sati kaza, sabida damuwa ta ƙare, babu maganin wannan cuta taka, babu, in ji likita. Ya koma yana tunanin shi yanzu ga shi nan kwanakai sun kusa ƙarewa. Musulmi ne, sai ya koma ga bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ɗauki Ƙur'ani, ya ce bari ya karanta Alƙur'ani don ya samu sauƙi na wahala da yake ciki da damuwa da tunani, ya rage wa kanshi damuwa. Aka ce ya ɗauki Ƙur'ani yana karantawa tun daga Suratul Baqara ya kamo, sai da ya je cikin Suratul Taha, daidai ayan nan wanda Allah yake cewa wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Suna tambayanka akan dutse, duwatsun nan gobe ya za a yi da su? Allah ce ka ce musu Allah zai nike su nikewa, duwatsunan za a nike su nikewa. Sai ce dutse Allah zai nike shi nikewa a zuciyar shi. Sai maimaita aya wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Yace Allah ya ce a tambayi, suna tambayan ka akan duwatsuna, ya za a yi da su? Allah zai nike su nikewa. Sai ya tsaya yake tunanin duwatsuna, girman duwatsuna, Allah zai nike duwatsuna nikewa. Sai ce, Allah, kai za ka nike duwatsuna nikewa, to ni kuma bawanka ne, kurji a bayana, ya Allah, ya Allah, kurji a bayana. Sai ya maimaita ayar, wa yas'alunaka 'anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Sai a zuciyar shi ce, Allah, kuma ga kurji a bayana, ka nike dutse, ga kurji a bayana, Allah, ga kurji a bayana ni ma Allah. Ya fara jaddada alaƙar shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana nuna damuwar shi a wajen Allah. Ya tsaya ya ce ya yi ta maimaita ayan nan, ya yi ta maimaita ayan nan, sai da zuciyar shi ta karya. Ya duba girma Allah, ya sallama wa ikon Allah, sai ya wuce ya ci gaba da karatun shi na Alƙur'ani. Shi dai ya san ya tsaya a wannan aya, ya yi ya kai kukan shi, ya yi magana zuci da Allah, ya ci gaba. Bayan kwanakai ya koma domin ya samu magani, likita ya ƙara duba mai, yana akwai magani da za a ƙara bashi. Likita ya duba cuta a waje babu ita, ya auna ciki ya ga babu ita, a waje babu, a ciki babu. Sai ce, kai bawan Allah, wace likita ka samu ka samu maganin wannan cuta taka? Ya ce, wace likita? Ya ce, faƙad na safaha rabbi na safa. Ubangijin nan nawa shi ne ya nike min shi, ya goge min shi, ya zama babu shi. Kaga wanda yana nuna mana dan adam a lokacin da kake ga matsala tana ƙara ruwa, kana ganin matsala, damuwa tana ƙara ƙaruwa, to ka ƙara kuma jaddada alaƙarka da Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin Allah subhanahu wa ta'ala zai baka magani. Sirri na uku, ‘yan uwa, al-israr. Mutum ya zama yana da naci da dagiya da tsayawa akan addu'a. Kada mutum ya rinka addu'a kuma yana nuna damuwar har yanzu addu'ar ba a karɓa mai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allah yana karɓawa ɗayan ku addu'ar shi matuƙar bai gaugawa ba. Menene gaugawa a cikin addu'a? Ka yi shekara 2, shekara 3, shekara 4 kana addu'a, sai ce kad da'autu, kad da'autu rabbi falam yustajab li. Nayi, na yi, har yanzu Allah bai karɓa mani ba. To daga nan kuma Allah ba zai karɓa ma ba, saboda ka nuna kasawa a cikin addu'a. Idan kana addu'a, ka zama mai kaskantar da kai da gwada kwaɗayinka. Allah ya ce, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Kai tadarru'i, kai kaskantar da kanka, ka sa tsoro, ka sa kwaɗayi a cikin addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa. Kada ka rinka addu'a kaman kana kai karan Allah. Kada ka rinka addu'a kaman kana ga cewa idan Allah bai karɓa ma ba, kana da wata hanya. Yau matsalar mu da yawa daga cikin masu addu'a, mutum yana zuwa addu'a ne bari ya gwada. Idan ya yi addu'a, ya yi addu'a, bai ji ba, ya ga bai buƙata ba ta biya ba yadda yake so, shikenan daga nan kuma sai sake wata hanya, sai bar addu'a. To kai dan adam, ka sani cewa duk inda za ka, duk inda za ka, wallahi ba ka da wajen tafiya sai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. La malja'a wa la manja illa ila Allah. Babu lamalama, babu wajen gudu, babu wajen tafiya sai wajen Allah. Da haka Allah ce, fafirru ila Allah.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, fafirru ila Allah. Ku gudu, ku taho, ku yi gudu, ku zo wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah yake kira mu, ku taho da gudu, ku taho da gudu. Dan idan ka tsoraci Allah, to gudu za ka yi ka wajen Allah. Idan kana kwaɗayin abin da yake hannun Allah, gudu za ka yi ka je wajen Allah. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ke. Dan haka ‘yan uwa, Wa'annan sirri guda uku, duk wanda ya riƙe su a cikin addu'a, to haƙiƙa zai ga tasiri na addu'a da yake. Ka yi addu'a ka sa linkisa, ka yi addu'a ka sa alintira, ka yi addu'a ka yi al'isra. Ma'ana ka sirranta kuma ka yi juriya, ka yi dagiya a cikin addu'arka. Ka yi addu'a ka sirranta tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin wani annabi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi addu'a idh nada rabbahu nida'an khafiyya. Ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya sirranta, ya asirta a cikin zuciyar shi, a ɓoye tsakanin shi da Allah. Dan haka ne wasu malamai ma suke ba da fatawa cewa bayan sallah ba a yin addu'a ta matsala. Ba a yin addu'a ta matsala, ko da ba shi ba ne zance mafi inganci. To yana da alaƙa da wannan sirri. Duk lokacin da ya zama za ka zo tsakanin mutane kana addu'a, da za ka ɗaga hannunka ka nutsu kana addu'a, ka kula wani yana ganin ka, to shaidan sai ya ɗaya ma wani abu ya ce to ka ɗan gyara hannunka wani haka, ɗan karkata shi haka. Kaga daga nan ya sanya rabon wani a cikin addu'ar taka. Amma da za ka tashi da daddare a cikin ɗakin ka kai kaɗai, ka duka a cikin sujada, ka ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ka gaye shi da zuciyarka da gabanka da bakinka da harshenka, ga baki ɗaya ko inanka ya ji wannan addu'a da gaske kake. Kaga in akwai wata matsala da Allah subhanahu wata'ala ba zai biya mana ita ba. Ka ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ka yi addu'a tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala, to Allah subhanahu wata'ala zai karɓa ma. Yan uwa, a taƙaice dama wannan shine darasin namu. Sirri da yake sanya addu'o'i su karɓu da gaugawa. Sirri a cikin addu'o'i, wannan shine sirri da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin suratul Anbiya na addu'ar wa'annan annabawa guda huɗu da muka ambata. Allah ce innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Kuma duk wanda yake son addu'a shi, imma Allah subhanahu wata'ala ya biya mai bukatun shi kai tsaye, ko gobe kiyama idan ya tashi ya samu ladar addu'ar da yake, ko Allah ya kare shi da bala'i da musibai na duniya da lahira, ya zama yana ambaton Allah subhanahu wata'ala da addu'ar shi a halin kaskantar da kai da nuna damuwa da nuna cewa ba ka da ƙarfi, ba ka da dubara sai wajen Allah subhanahu wata'ala. To in Allah ya da idan ka dage, Allah subhanahu wata'ala zai amsa ma. Kada ka rinka addu'a kana kasawa. Ka yi addu'a, ka yi addu'a, kada ka ce Allah bai karɓa ba. Shi Allah subhanahu wata'ala idan ya kore ka daga ƙofar shi, to ka koro. Ba wata ƙofa da za ka je a amshe ka. Da haka gara ka yi ka tsaya ka gyara da Allah subhanahu wata'ala ya amshe ka. Idan ya amshe ka kuma ka amsu duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu da addu'o'i karɓaɓɓu. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana kunci da damuwa a cikin zukatanmu. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu duniya da lahira. Ƙasashenmu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kama da kwanciyar hankali. Kuna jin fitina wanda take shafan duniya, ba iya cewa faɗa ne na ƙasa da ƙasa can da wacce ƙasa. Masifa ce wanda Allah kaɗai ya san tasirin shi inda zai tsaya. Ukraine ƙasa ce wadda take ciyar da irin su Sudan, irin su Libya da sauran ƙasashen Larabawa da masara, wanda da wannan masara ake fulawa, wanda kuma kun san tasirin fulawa a cikin garurukan. Kuma muna samun fulawoyi ne daga Alger, daga Sudan da sauran irin waɗannan ƙasashe. Kenan kaga idan wannan matsala ta shafi wa'ancan ƙasashe, ta samu Ukraine ko ta samu Rasha, wadda Da ake canzawa tsakanin Rasha da Afirka za ka kama baki. To idan yaƙi ya ruguza wa'annan ƙasashe, to mu duka zai taɓa mu. Arnawa ne, muna roƙon Allah idan masu shirya ne Allah ya shirya da su. Idan ba masu shirya ba ne, Allah ya mana maganin su. Wannan kullum wanda shine addu'ar mu. Amma yaƙi, kada mu yi fatan yaƙi a duniya. Kada mu yi fatan yaƙi a duniya. Masu shekara 70 ko 80 ko 100 sun ga yaƙi, sun ga kuma tasirin yaƙi irin wannan. Amma mai shekara 70 ko mai shekara 40 ko 30, kaga ko 20, wannan duk ba su sani ba. Ba mu san wannan abun ba, sai dai mu karanta a tarihi. To kada mu yi fatan maimaituwan wannan al'amari. Mu yi roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasar mu. Mu yi roƙon Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. In faɗan ya tashi ma, Allah ya sa ya ci kafirai da kafirai tsakanin su kawai. Can Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharri. Mu yi roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ga shugabanninmu, Allah ya shirye su. Mu yi roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lamin lafiya. Kada mu rinƙa wa ƙasar mu mugun fata. Kada mu rinƙa wa ƙasar mu mugun fata. Mu rinƙa wa musulmai da duniya gabaki ɗaya fatan alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Allah, ka san bukatunmu, ka san bukatunmu, ya Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Akasin alkhairi, Allah, ka juya mana su zuwa ga alkhairi. Marasa lafiyar mu a ko'ina suke, muna roƙon Allah ya ba su sauƙi, ya sanya kafara ne a gare su. Waɗanda suke da lafiyar, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu lafiya. Ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ta ce makomarsu. Mu da muka yi saura, in tamu ta zo, muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala, muna roƙon.